Masu iya magana suka ce gurbin ido ba ido ba ne, na san za ku yi mamakin jin wannan kalma a bakina, to kuma tso domin ku saurari wannan saƙo. Ƙayataccen littafin nan mai suna Gurbin Ido yana kan YouTube channel mai suna Mira Novels, wanda Hajiya Mira da kanta take karantawa. Gurbin Ido labari ne kan wata bafulatanar yarinya mai suna Maimunatu Marainiyar Allah, wadda dabbobi suka kasance abokan rayuwarta. A hannu guda kuma magidanci ne da ke tsananin so da ƙaunar matarsa. Kwatsam Allah ya mata rasuwa, sai dai ya kasa samun wacce za ta maye gurbinta. Duk wacce ya kalla ganinta yake a gurbin ido, domin jin irin kishi, ban tausayi da kuma gwagwarmayar da ke cikin labarin. Sai ku hanzarta zuwa YouTube channel mai suna Mira Novels domin jiyewa kunnuwanku. Gurbin Ido yana nan a channel mai suna Mira Novels.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. Bacci ne yayi ƙaura a idanun Karima da Abbu, juyi Abbu kawai yake yi a gadon yana takaicin wannan abin da ya hana shi rawar gaban hantsi. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa duk ya gani a yau, musamman da ya gansa a tare, baya tunanin zai iya kontrolin kansa idan ya ci gaba da kasancewa da ita ko kuma taɓa jikinta. Hakan ne ya sanya shi ya koma gefe yana hasashen abubuwan da zai aikata mata da zarar ta samu tsarki. Ta ɓangaren Karima kuwa gaba ɗaya ta kasa sakewa jin motsin Abba a bayanta. Gani take kowane lokaci zai sake kawo hannu jikinta. Idan ta tuna yadda ta ji hannunsa a jikinta sai ta ji tsikar jikinta na tashi. Numfashi ta sauke tana miƙe ƙafarta cikin abin rufar su, kanta yana sara mata. Gabanta ne ya faɗi ta fara addu'a tana dafe kan nata. Cikin ikon Allah babu abin da ya same ta sai azabar ciwon kan da take ji. A haka bacci ya ɗauke ta ba tare ta sani ba. Farkawa ta yi tana jin kiraye-kirayen sallah, alamun asuba ta yi. Banɗaki ta nufa ta ɗaura alwala ta fito. Ta zauna tana lissafin shin za ta yi sallah ne ko kuwa. Kanta ya ɗaure gaba ɗaya domin kwana 4 da suka wuce jinin ya ɗauke mata, kuma sai da ya yi kwanaki 5. A yanzu ba ta da masaniyar kwanakin al'adarta, kawai tana kintata ne. Karatun da aka yi musu ta tuna bayan dogon nazari ta tashi ta yi sallarta, sannan ta shiga cikin sauri ta kunna ruwa ta yi wanka ta fito. Ta shirya cikin doguwar riga ta shadda, ta yafa mayafinta ta takure akan kujerar da ke ɗakin, tana tunanin abin da ya dace ta aikata. Shin za ta fito ta yi girki ne ko kuma gyaran gida? Duk da Abbu ya ce ita mata ce, amma ai haƙƙin kulawa da gida na hannunta ko kuwa? Tana wannan sake-saken Abbu ya shigo ɗakin ya tsaya daga ƙofa yana kallonta yadda take cije baki tana wasa da hannunta alamun tana nazari. Shaddar da ta sanya bulu ce ta yi mata kyau sosai, ta yi ɗaurin ɗan kwalinta mai kyau. Wani daɗi ne ya ziyarci Abbu yana sake gode wa Allah da ya bashi ikon mallakar Karima. A kujerar da ke kallon tata ya zauna, wanda ya sanya ta sake takurewa. Janta Abbu ya fara yi da hira, ta ki sake masa har sai da ya koma kan karatunta. Tambayar ta yayi ya ce yaushe za ki koma makaranta? Gaba ɗaya hankalinta ta tattara ta mayar gare shi ta ce yau Alhamis, zan iya komawa jibi? Dariya Abbu ya ce haba Karima, ko ɗan satin da amare ke yi ba za ki yi ba? Ki bari zuwa sati 2 masu zuwa sai ki koma ko? Kallonsa ta yi cike da shagwaba ta ce Abbu, idan na yi sati 2 za a yi musabaka babu ne, kuma sati mai zuwa za a yi ta ranar Laraba, sannan za a wuce na a karatu sosai. Na yi alƙawarin daga makaranta nan zan dawo, ba zan dinga zuwa gidanmu ba. Yanzu ai nan ne gidanku, to shikenan babu matsala, tunda ni na yi alƙawari ba zan karya ba, amma ki bari ko Monday sai ki koma ba Asabar ba ko? Bata yi masa musu ba, amma a zuciyarta tana lissafin karatuttukan da za su wuce ta a kwanakin da za ta yi. Bata je Laraba ba, gashi Asabar da Lahadi duk ta rasa su. Tambayar ta yayi musabakar da za su yi, cikin jin daɗi ta fara bashi labari, yace ta biya masa koda aya 2 ne. A kunyace ta fara karatun, sai dai tana farawa ta limshe idanunta. Ƙira'ar nan tata mai daɗin sauraro ta fara fitowa. Ta yi matuƙar baiwa Abbu mamaki domin ƙura mata idanu yayi yana mamakinta, duk da hakan ba abin mamaki ba ne. Tana gamawa ta sunkuyar da kai tana murmusawa. Abbu ya ce Allahu Akbar, Allah ya ƙara ilimi mai amfani. A zuciyarsa yana ƙara jin ƙarfin gwiwar supporting ɗinta har ta kai wani matsayi mai girma. Ƙarfe 7 Abbu ya fita lokacin da ya fara jin motsin mutane a falo. Kamar kowace safiyar weekdays sai fama ake da Hamad da Zee akan shiryawa. Hamad sai kuka yake yi, lallai nani ɗinsu ba za ta shirya shi ba.
Ɗaukansa Abbu yayi ya ce a ba da uniform ɗin a saka masa. Sai da ya tabbatar da duk sun shirya sun fita har Fatima, sannan ya nufi ɗakin mom ya yi mata sallama. Fuska a murtuke ta kalle shi tana zuge zip ɗin rigarta. Abu bai damu da hakan ba, ya zauna yana kallonta. Sai da ta gama shiryawa tsaf sannan ya ce, "Uwar gidata, ba dai fita zaki yi ba?" Wani mugun kallo mom ta watsa masa ta ce, "Na gode wa Allah da ba sai zan fita nake kwalliya ba. Idan ka faɗi haka ai sai wani ya ce bana kwalliyar. Sannan bana son wannan sunan uwar gidan. Idan zaka kira ni da sunan da ka saba kira na, idan ba za ka iya ba to ka kira ni da Amina kamar yadda ka tsara a kwanakin nan." Hannunsa ya ɗaga ya ce, "Allah ya baki haƙuri, ba haka nake nufi ba. Kin tashi lafiya?" Shiru mom ta yi ta zaro mayafi daga wardrobe ɗinta ta ce, "Kai za a tambaya ango, ya kwanan amarya?" Abu dai kaffa kaffa yake da uwar gidan nasa, ya ce, "Lafiya ƙalau. Ke take jira ki fito ku gaisa." Ba tare ta kalli Abu ba ta ce, "A'a, ita take amarya me zai fito da ita? Ai sai dai a je ɗaki a gaida ta." Ƙare maganar ta yi tana yafa mayafinta sannan ta ce, "Zan fita na baku gidan ku ɗan sarara ko, tunda su ma yaran ba sa nan." Bata jira reply ɗin Abbu ba ta ɗauki key ɗin motar ta domin direba ya tafi kai yara makaranta, ta fice ta bar shi a zaune yana kallon ƙofa cike da mamaki. Ɗakin Karima ya koma ya kira ta, ta fito suka yi breakfast, ya sanar mata duk yaran ba sa nan, sai dai hakan bai sanya ta sake ba. Tana gama karyawa ta koma ɗakinta ta ɗauko waya ta kira mahaifiyarta. Bugu ɗaya Taishu ta amsa, tana sallama hawaye suka fara bin idanunta ta ce, "Annani." Sun jima suna waya sannan Taishu ta katse kiran. Kwanciya Karima ta yi tana jin kanta yana sake sara mata. Cije baki ta yi ta zauna cikin sauri tana dafe kanta. Hannuwanta da ta ji sun fara rawa ne ya sanya ta ambaton Allah cikin sauri. Zuciyarta na wani irin bugu na abin da ke shirin faruwa da ita. Wani ƙara ta yi wanda ya janyo hankalin Abu ya nufi ɗakin nata da sauri. Rike ta yayi ganin tana jijjiga, ga ƙwayar idanunta ta koma faratas sai haƙoranta da ke rawa. Duk ƙarfi irin na Abu miƙa ɗaya ta yi ya faɗi gefe, sai dai bai karaya ba ya koma ya ci gaba da riƙe ta yana tofa mata addu'o'i. Sai ta kwashe sama da mintuna 30 ta fara dawowa hayyacinta. A lokacin Abu ya kira malamin da suka je wurinsa ya sanar masa abin da ke faruwa. Duk da ta dawo hayyacinta, hannunta da kafafunta har lokacin a karkace suke da bakinta. Kuka kawai take yi domin ta kasa magana yadda bakinta ya karkace. Fita Abu ya tarar direba ya dawo da motar da ya kai 'yan makaranta. Cikin ɗimauta ya kwashi Karima ya saka ta a mota suka nufi gidan malamin. Sai dai abin mamaki suna hanya ta dawo daidai, ba za ka taɓa cewa ita take da naɗe mintuna kaɗan da suka wuce ba. Ko da suka isa ruƙiya aka fara yi mata, amma san babu alamun shaiɗanu a jikinta. Daga Abba har malamin sai da suka yi mamakin hakan. Malamin ya ce ana samun irin wannan alamu ne na shaiɗanin da ke jikinta, ba ƙaramin hatsabibi ba ne shi ma, amma Allah ya fi shi, daddar Allah za mu yi maganinsa. Tambayoyi malamin ya dinga yi mata, a nan ta sanar masa jinin da ke mata yawo. Magunguna ya bata masu yawa a wannan karan, sannan ya bata ruwan ganyen magarya da suratul baqara a cikinsa, wanda za ta dinga shafe jikinta a kullum da shi. Addu'o'i ya baiwa Abu wanda zai dinga tofa mata a kullum da sauran magunguna sannan suka tafi. A daren ranar Karima bata iya bacci ba saboda kukan jarirai ta dinga ji a gefenta. A duk lokacin da ta ji kukan jariri sai ta ji tamkar an soka mata allura a zuciyarta. Babu abin da take yi sai kuka. Sosai Abu ya shiga damuwa ya rungume ta a jikinsa yana shafa bayanta tare da yi mata addu'a. Ita ma cusa kanta ta dinga yi a ƙirjinta tana faɗin, "Abu bana so, kukan jarirai nake ji a nan, ƙirjina zafi yake yi." Tausayinta ne ya kama Abu sosai ya ɗaura leɓensa akan goshinta ya sumbace ta. Sannan ya ce, "Ina tare da ke, babu abin da zai same ki. Ki ta addu'a kin ji Karima?" Waiwaye Karima ta yi a firgice ta ce, "Abu baka ji ne? Kukan jarirai fa nake ji sosai." Bai tanka mata ba ya ɗauko ruwan da aka bata na ganyen magarya ya shafa mata, sannan ya shafa mata turarenta ya ci gaba da yi mata addu'o'i. Ita ma Karima tilawa ta janyo tana yi cikin ɗaga murya tare da toshe kunnuwanta, ga hawaye na zuba daga idanunta. Sauke hannunta ta yi bayan mintuna tana ajiyar zuciya. Cikin kasala ta kalli Abu daga kwancen da take a kirjinsa ta ce, "Ba na ji yanzu." Hamdala Abu ya ce, "To ki bacci abinki kin ji, ina nan tare da ke zan yi ta miki addu'a." A wannan daren kamkam Karima ta rungume Abu, ko motsi yayi sai ta sake shigewa jikinsa. Shagalta Abu yayi da shafa bayanta zuwa kafafunta, sai dai a duk lokacin da ya ji zai wuce gona da iri da kansa yake janye hannunsa. Lokaci-lokaci Karima takan sauke ajiyar zuciya ta sake shigewa jikinsa har shi ma baccin ya ɗauke shi. Washe gari tana sallar asuba ta shafe jikinta da magunguna sannan ta yi doguwar tilawa har gari ya waye. Da wuri ta fita falo domin ta ji rashin daɗi da bata gaisa da su ba a jiya, sannan kuma a lokacin da ta dawo kai tsaye ɗaki ta nufa.
Babu wanda ta samu a falo, ta fara dibi-dibin yadda za ta yi. Shawara ta yanke, ta kama kujera ta zauna tana jiran fitowarsu. Fatima ce ta fara fitowa, bata ko kalli inuwar Karima ba, ta nufi dining ta haɗa kofi, ta ɗauka za ta koma ɗaki. Cikin sanyin murya Karima ta ce, "Ina kwana, yaya Fatima?" Amsawa Fatima ta yi da lafiya lau, ba tare ta kalle ta ba ta koma ɗakinta. Ci gaba ta yi da zama har mom ta fito, Karima ta durƙusa ta gaida ta, amma ko kallon banza Karima bata samu daga mom ba. Sai da mom ta tabbatar an shirya kayan abinci sannan ta ce, Nani ta taso yara, ta wuce ɗakinta. Sai ƙarfe 9:30 suka halarta a dining, kallon su Karima ke yi tana sha'awar rayuwarsu a matsayin iyali. Wani kallon banza Fatima ta watsa mata tace, "Ki tashi ki koma ɗakin ki, za a kawo miki abincin ki can, kin wani saka mana idanu." Mom bata nuna ta san abin da aka yi ba, domin a lokacin Abba bai fito ba. Sumi-sumi Karima ta tashi ta bar wurin kamar munafuka, ta shiga ɗakinta ta zuba tagumi. Bata yi minti 10 ba aka buga ƙofar, Nani ta miƙa mata chips da kwai da plantain a cikin plate har da ketchup a gefe. Hannu ɗaya kuma an haɗa mata shayi. Godiya Karima ta yi ta karɓa ta ajiye a ƙaramin teburin da ke tsakanin kujerun ɗakin. Shiga Abu yayi ya ga tana cin abinci ya ce, "A'a Karimatu, me yasa ba za ki ci a dining ba? Ba dai kunyar kika nuna musu ba ko?" Murmushi kawai ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa, shi ma ya dariya ya ce, "Ko na zubo nawa mu ci tare ne?" Girgiza kai Karima ta yi cikin sauri, ya ce, "Alright, zan ci a wurinsu, amma da zarar kin gama ki fito, kin ji?" Ko da lokacin abincin rana ma ya zo, haka aka zuba mata a plate. Abbu yana zaune yana kallon mom ta baiwa Nani ta kai mata ɗaki. Sai da Nani ta yi gaba, Abbu ya ce, "Me zai hana a kira ta ta zo mu ci abincin tare as family?" Ci gaba da harkokin ta mom ta yi ba tare ta kula shi ba, shi kuma ya ƙudiri aniyar ba za su yi dinner ba tare da Karima ba. Sam Abbu baya jin sa a matsayin ango, domin ya takura matuƙa, yaransa ba sa bar yayi spending lokaci da amaryarsa, gashi yau ya kama weekend ne. Tashi yayi daga kujerar da yake kai, Hammad ya bi shi a baya har ɗakin Karima. Suna sallama Karima ta saki fuskarta ta amsa tare da mai da hankalinta ga Hammad da ya laɓe a bayan Abu. A hankali ya leko ya kalle ta tace, "Zo mu gaisa mana, Hammad." Hannunsa Abu ya kama ya nufi inda Karima take, suka gaisa ya fara kalle-kalle. Da kansa ya tashi ya fice ya bar ango da amarya su samu lokaci. Kujerar da Karima ke zaune Abu ya nufa ya ɗauke ta cak ya ɗaura ta akan cinyarsa. Hannu ta sanya ta rufe fuskar ta ta takure gaba ɗaya. A hankali ya raɗa mata, "Idan baki saki jikinki ba zan ƙarasa abin da na fara." Cikin sauri ta sauke kanta a ƙirjinsa, duk da ta san abin da ya ambata ɗin ba mai yiwuwa ba ne a yanayin da take ciki. Ta jima zaune a cinyarsa tun tana takure har ta saki jikinta, domin ita kanta tana mamakin yadda jikin Abbu ke bata wata kariya ta musamman. Tana jin ta cikin nutsuwa a duk lokacin da ya ja ta a jikinsa. Limshe idanu Abbu ya ce, "Ki yi min karatun nan naki mai daɗi na sake ji." Amsawa Karima ta yi da to, sannan ta yi yunƙurin tashi ya yi saurin mai da ita jikinsa. Cije bakinta ta yi sannan ta fara karatun a hankali har bacci ya ɗauki Abbu ba tare da ya sani ba. Baccin da yake yi ita ma ta ji ta fara hamma. Ta yi yunƙurin tashi, Abbu ya ce, "Ki kwanciyarki a nan." Cikin yanayi na bacci kanta ta ɗago ta ce, "Za ka gaji fa Abbu, kawai na je na kwanta ko?" Girgiza kansa yayi ya gyara zamansa a yadda dukkaninsu za su zama comfortable. Suka yi baccinsu cikin nutsuwa, ba su suka farka ba sai la'asar. Alwala Abbu ya ɗauro cikin sauri ya fita ya ɗauki Hammad suka tafi masallaci. Fitowa Karima ta yi domin zaman ɗakin ya ishe ta, a duk lokacin da za ta zauna a kan kujerar ɗakin sai ta ji kamar ba ta da hurumi a kansu. Hakan ya sa ta baje a ƙasa tana kallon TV tare da Suzy. Duk cikinsu babu wanda ya kula ta har mom ta fito. Harkokinsu suke yi sun maida ta tamkar dutse. Gwiwa a sanye Karima ta koma ɗaki tana tunanin ko bata bi hanyar da ya dace ba ne. Suna sallar magariba Abbu ya kira ta ya ce ta fito su ci abinci. Tunda Abbu ya sanar mata tare da su mom za su ci abinci ta ji yunwar ma babu ita. Haka dai ta daure ta nufi dining ɗin, Abbu ya ja mata kujera ta zauna. Naɗe hannu mom ta yi ta ce da Abbu, "Sai ka yi serving ɗin mu yau ko?" "Ok," Abbu ya amsa ya fara zuba wa yaransa abinci, sai da ya zo kan matansa tukunna ya fara tunanin wace ce ta dace ya fara zuba mata. Kallonsa kawai mom ta yi tana jiran ta ga abin da zai aikata. Shi ma Abbu lura da hakan da ya yi, ya sanya ya fara zuba wa mom ɗin, yana zuba mata ta ɗauki plate ɗinta ta miƙe. Abbu ya ce, "Ina kuma za ki je, maman yara?" "Zan koma ɗaki na ne, saboda ban taɓa zama a tebur ɗin nan na ci abinci da bare ba, kuma ba zan fara ba." Dafa goshi Abu ya ce, "Sorry Ummu Fadima, please kar ki fara irin wannan abun a gaban yara mana." Kallon su dukkaninsu suka yi, sannan suka kalli Karima da ta kwala idanu. Ta ji an faɗi abin da bata sani ba. Wani dogon tsaki mom ta ja, Ta ture kujerarta can baya ta bar wurin. Tana tashi Fatima ta bi bayanta suka shiga ɗaki. A jikin ƙofa Fatima ta jingina ta ce, "Mom, me yasa kika yi haka? Kin yi alƙawarin fa ba za ki nuna mata wani bambanci ba idan Abu yana nan." Ba tare da mom ta kalli Fatima ba ta ce, "Fatima, ki fita ki bani guri, ina son na kasance ni kaɗai." Karima kasa cin abincin da aka zuba mata ta yi, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Tabbas ita bare ce, amma da ciwo a ce mom ta bar wurin saboda ita. Har yaran suka gama cin abincin su suka tashi, tana zaune ta sunkuyar da kanta. Suna barin wurin ita ma ta tafi ɗaki ta zauna. Washe gari Inna ta zo ta zauna da Karima da Mom ta yi musu nasiha. Tunda ta fara Mom take mata wani kallo kafin ta gama ta tashi ta bar wurin. Binta Inna ta yi da kallo ta ce, "Karima, sai haƙuri, kishi ya gaji haka kin ji. A hankali za ta sake, ke dai ki yi mata biyayya, ki nuna tarbiyyar da kika taho da ita daga gidanku." Har Inna ta tafi bata ga ko ruwa ba ballantana abinci, gashi Karima ba ta da ikon ta sa hannu ta ɗauko mata, sai haƙuri da ta dinga baiwa Inna. Ita kuma tana nuna mata babu damuwa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Karima ta koma makaranta, sannan ne ta fara samun sukuni. Domin idan ta fita ne take jin ta a sake, ta ji wata nutsuwa ta ziyarce ta. Amma yanzu a ɗakin ta ma ba ta da sukuni. Matuƙar Abbi yana ɗakin, yara sun dinga yi mata zarya kenan, suna shige da fice har ta daina rufe ɗakin nata idan Abbi yana ciki. Dare ne aka ce mahutar bawa, amma ga Karima ba hakan ba ne. Yadda take shan gwagwarmaya da rana, haka take shan ta da daddare, domin a kullum sai ta ji wannan kukan jariran. Ko da ta fara bacci wani lokacin abin da ke tashin ta kenan, ta farka a firgice, sai Abu ya yi mata addu'o'i. Haka suka ƙare kwanakin amarcin nasu ba tare da wani abu ya gifta tsakani ba. A yau ya kama ranar da Karima za ta yi musabaka, ta roki Abu da ya kai ta ta gaisa da mahaifiyarta. Tun safe ta shirya tana jiransa domin ya koma ɗakin mom. Kuma ta lura duk lokacin da kwanan mom ya zagayo ba ta ganin Abu sai bayan ƙarfe 11 na safe. Kallon agogo ta yi ta ga ƙarfe 10:30 ne. Ga musabakar tasu za su fara ƙarfe 12 na rana. Wayarta ta ciro tana contemplating kiran Abu kafin ta gama tunani ta danna wayar ba tare da sani ba. Zare ido ta yi ganin kiran ya shiga, ta fara ƙoƙarin kashewa. Sai dai kafin ta kashe, mom ta fito riƙe da wayar Abba a hannunta tana sanye da wata yaloluwar rigar bacci. Jefa wa Karima wayar ta yi, wanda ya sanya Karima firgita, ta ce, "Baki da hankali ne zaki kira mijina da wannan safiyar?" Bakin Karima na rawa ta ce, "Ki yi haƙuri, ban sani ba." "Uban meye baki sani ba? Kan wayar ne baki sani ba ko kuma maganar da nake yi ne? Na fahimci take-takenki, yarinya ƙarama da ke ni kike so ki nuna wa kisa da kisisi na ko? To kar ki manta na haifi kamar ki, babu abin da zaki nuna min. Idan kika sake kiran mijina yana bacci sai na dalla miki mari." Karima matsoraciya ce sosai, take ta fara zub da hawaye ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, ban san na danna ba." Wata tsawa mum ta daka mata ce, "Rufe min baki, in kika sake ce min baki sani ba wallahi ranki zai yi mummunan ɓaci. Tashi ki fice min a falo tunda ba na ubanki ba ne." Da gudu Karima ta nufi ɗakinta ta rufe, ta kifa kanta tana kuka, bata san kiran Abba zai zama laifi ba, da bata ma yi yunƙurin taɓa wayar tata ba, da ta san haka wannan sabuwar wayar za ta ja mata masifa, da bata karɓe ta ba da Abba ya kawo mata. Ta saba da keypad ɗinta, Abba ya zo ya bata Android phone saboda karatunta, ya nuna mata yadda za ta dinga kiransa. Sai gashi ta kira shi ta ɓata wa mam rai, ta yaya za ta baiwa mam haƙuri? Ɗago kanta ta yi ta ga ƙarfe 11:30 ne, cikin sauri ta nufi ƙofa ta tura a hankali zuciyarta cike da tsoro. Ko a yanzu ta fita ta san ta makara domin tun 10:30 aka ce su hallara zuwa ƙarfe 11. Abbu ta hango ya nufo ɗakin ta fuskarsa da alamun bacci ya ce, "I'm sorry Karima, ban san lokaci ya ja haka ba." Sun koyar da kai Karima ta yi ta ce, "Ina kwana?" Muryarta da ya ji a shaƙe ya san kuka ta yi kuma dalilinsa ne domin ya ce da kansa zai kai ta gidansu ƙarfe 9 na safe ta shirya a can sannan ta tafi musabaka. Sai gashi ya makarar da ita. Ƙofar ya tura ya shiga tare da riƙe hannunta ya ce, "Ki yi haƙuri Karima, na yi disappointing naki. Mu je ni zan musu bayanin laifina ne." Girgiza kai Karima ta yi idanunta na ƙasa cike da ƙwalla ta ce, "Ba sai ka ce komai ba Abbu, kar ka yi ƙarya. Ai sai ƙarfe 12 za a fara." Hannu ta saka ta goge ƙwallar ta zubo mata, Abbu ji yake tamkar hawayen akan zuciyarsa suke ɗiga. Hannunsa ya saka akan kuncinta ya ce, "Karima, fushi kike da ni haka ko kallon fuskata ma ba za ki yi ba?" Tana buɗe baki kuka ya ƙwace mata. Abbu ya rungume ta a jikinsa yana rarrashin ta.
Da ƙyar ya samu ta yi shiru. Lokacin ƙarfe 11:50 ne. Hannunta ya kama cikin sauri suka fito. Mum ta tare shi ta ce, "Ina kuma zaka je Habibi, baka yi breakfast ba?" "Musabaka Karima za ta yi ne ƙarfe 12. Ai na faɗa miki jiya ko? Na yi tunanin zaki tashe ni daga bacci." Kallon Karima mum ta yi a rene ta ce, "To dan za ta yi musabaka dole kai ne zaka kai ta kuma a ranar girki na? Wai me yasa kake min haka ne? Daga dawar ka ɗaki na bana samun lokacinka. Dududu wannan shine kwana na biyu fa. Amma har na fara ganin sauyi daga gare ka saboda kayi amarya. Duk sauran yaran gidan nan idan za su fita ba direba ne ke kai su ba, sai ita shafaffiya da mai. To ban amince ba a ranar girki na ka fita da ita a mota." Karima a tsorace ta raɓe a gefen Abu, wanda hakan ya sake kular da Mom ganin yadda yarinyar ke nanikar Abba a gabanta. Kallon Karima Abu yayi, ya kalli Mom ya ce, "Amina, ban yi tunanin samun haka daga gare ki ba, kuma ba laifi ba ne dan na fita da matata a ranar girkin ki, tunda ba wani abu muka aikata da ya saba wa shari'a ba. Alƙawari na yi mata ba zan saba ba. Idan na je na dawo sai na ci abincin, sannan ki daina comparing ɗinta da yara domin matata ce ita ba wai 'yata ba." Hannu Mom ta sanya a ƙugu ta ce, "Alƙawari nawa ka yi min ka saba Abu, sai ita ‘yar gwal zaka ce ka yi mata alƙawari ba za ka kunce ba? Idan kaga ka fita daga gidan nan to ta saman kai na ka bi." Domin ganin tana ɓata musu lokaci ne yasa Abu jan hannun Karima cikin sauri suka fita. Gudu sosai Abu ke yi a mota yayin da Karima ke jan tilawa idanunta a limshe. Mamaki Abu yake yanda yanayin da take ciki bai taɓa karatunta ba. Domin jikinta har wannan lokacin rawa yake alamar tsoro, amma ta saita muryarta ba za ka taɓa tunanin a tsorace take ba. Suna zuwa ta ɗaura niƙab ta fita da sauri, shi ma Abbu ya fito ya kama hannunta suka shiga a tare. Malamin su ya gani yana ta waige-waige, Abbu ya ƙarasa wurinsa ya bashi haƙuri tare da damƙa masa Karima. A lokacin malaman gasan suna bayanin dokoki da ƙa'idoji da kuma kyaututtukan da za a bayar. Na ɗaya namiji za a bashi shadda, takalmi da kuma ₦10,000, mace kuma za a bata atamfa, hijabi da 10,000, na biyu kuma 5,000 da atamfa, namiji kuma shadda da 5,000. Na uku kuma za a bashi kyautar 3,000 da takalmi ko hijabi. Har Karima ta zauna a teburin 'yan gasa gabanta na faɗuwa. Na abin da ya faru ga kanta da ya fara sarawa, sabbin hawaye ne suka fara zubo mata, tana ta addu'a har aka fara gabatar da gasar. A lokacin kan nata ya daina ciwo, nutsuwa ce ta ziyarce ta domin babu abin da ke sanya mata nutsuwa kamar karatun Alƙur'ani. Abba idanunsa yana kanta, su ma shugabannin gasar ganinsa babban mutum ya sanya suka bashi kujera ta musamman. Haɗa idanu yayi da Karima ya sakar mata murmushi, ita ma ta haɗe idanunta da nasa. Tunani ɗaya ne a ranta, bai ci abinci ba, gashi ya zauna jiranta, da a ce tana da dama da za ta ce ya je ya ci abinci sannan ya koma ya saurari mom. Tana wannan tunanin aka kira sunanta. Abu ya yi mata alamun nasara da hannunsa wanda ya sanya ta murmushi. Za ta yi ƙoƙari ta lashe gasar nan ko don ta sanya Abu farin ciki, ya san cewa bai kashe mata kuɗaɗe a banza ba. Karima tana fara karatu su kansu alƙalan gasar sai da suka fara jinjina kai saboda ƙwarewarta. Murmushi Abbu yake yi yana jin wani daɗi da alfahari a zuciyarsa, godiya yake wa Allah a zuciyarsa da kasancewar wannan baiwa mai cike da tarin ni'imomi a matsayin matarsa. Karima ta yi ƙoƙari sosai ta kuma jajirce ta zo ta biyu a musabakar domin wanda ya doke ta babban gwarzo ne daga wata makaranta da ke maƙwabtaka da su. Ta gode wa Allah duk da ba haka ta so ba, shi ma Abu ya yi mata jinjina sosai. A wurin musabakar Abu ya baiwa kowane ɗalibi da yi participating ₦3,000. Sai da aka gama musabakar sannan Karima ta hango Taishu da Inna suna ta baza idanu suna neman ta. Daga murya ta yi tare da ɗage niƙab ɗinta ta ce, "Annani." Nan ta nufi mahaifiyarta cikin sauri ta rungume ta. Ta janyo hankalin mutane da dama domin 'yan ajinsu ne kawai suka san fuskar ta. A yau mutane da dama sun ga fuskar Karima, mika wa Taishu a tamfarta ta yi da kuɗin ta ce, "Kin ga kyautar da aka bani." Taishu cikin jin daɗi ta ce, "Na gani Karima, ai mun jima da zuwa. Allah ya ƙara miki albarka kin ji." Amsawa Karima ta yi da amin a lokacin da malamin su ya nufi inda take ya gaida mahaifiyarta yana ƙara jinjina wa Karima da faɗin irin ƙoƙarin da ta yi. Fitowar makarantarsa a na biyu a wannan gasar ba ƙaramin ci gaba ba ne domin sabuwar makaranta ce kuma sun kara da manyan makarantu da suka yi suna a kewayen. Abbu ne ya iso shi ma suka gaisa da malamin, sannan malamin ya ce Karima ta yi ƙoƙari sosai. Su kansu alƙalan gasar sun yaba wa karatunta. Makin da yake tsakaninta da wanda ya na farko maki 2 ne kacal, yana da 98 ita kuma tana da 96. Wannan dalilin ne ya sanya ɗaya daga cikin manyan malaman da suka halarci wannan wuri ya ɗauki ɗawainiyarta har lokacin da za ta gama makarantar.
Sannan ya ba ta fam kyauta na makarantarsa. Makaranta ce mai kyau sosai wanda a cikinta ne za a ɗebi gwarazan da za su shiga musabakar jiha wanda za a yi nan da wata 5. Shi ne ma makasudin wannan gasar, amma fa sai da amincewar iyayenta. Kallon Karima Abu yayi duk da ta ɗauke niƙab ɗinta. Hakan bai hana shi ganin farin cikin da ke idanunta ba. Haka ma Taishu da Inna farin ciki ne bayyane a fuskar su. Abba ba zai iya katse musu wannan farin cikin ba, saboda haka ya karɓi fam ɗin ya ce yaushe za su fara. Wani tsallan murna Karima ta yi tana fidda sautin da hankalin malamin duk ya koma kanta. Kallon wonin Abba ya yi mata ta tsaya cak. Sai dai bakin nan nata har kunne ta cikin niƙab. Gyaran murya malamin ya ce da zarar ta cike fam ɗin nan sai ta kawo min, ni kuma zan miƙa musu. Godiya sosai Abba ya yi masa ya ce da su Inna mu je sai na sauke ku a gida ko? Tunda ita ma can za ta je ta ce tana so ta wuni. Cikin sauri Inna ta ce a'a wallahi babu komai, ka kai ta dai mu sai mu biyo ku. Kallon sa Karima ta yi tare da ɗage niƙab ɗin ta ce kai Abbu baka ci abinci ba fa, mu je ka ci gurasar da Annani ta ce za ta yi min yau sai ka tafi. Kallon da ta yi masa ya sanya shi kasa yi mata musu, sai ma ƙura mata idanu da yayi, tunawa yayi sai Inna na wurin sai ya ce to shikenan mu je. Mi sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade